أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. أما بعد. Irin wannan mai da wannan. Amma ba yan uwa, ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, tsira da aminci su tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, ga ci gaban darasinmu a cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda yau shine yini na ranar Litinin 17 ga watan Ramadan, hijira 1443, daidai da 18 ga watan huɗu, miladiya 2000 daidai hadda 22. A darasinmu, in ba ku manta ba, muna cikin Suratun Nisa, ma'ana surar da ke magana akan ku mata, wadda ke kuma ɗauke da darussa masu yawa wanda suka shafi su mata ta ɓangaren abin da ya shafi zamantakewa tsakaninsu da abokan zamansu, har ya zuwa dai ƙarshe-ƙarshen nan da muka zo zuwa matsalar sallar ƙasaru a jiya, wanda ita sallar ƙasaru mun yi dogon bayani game da ita, yaushe ake farawa kuma yaushe ake ƙarewa, kuma idan har ana bin kaya za ka yi karamata. To abin da ya rage jiya ban faɗa ba shine saɓanin da malaman fiƙihu suka yi akan tsawon tafiyar da za ka yi maƙasaru, tsawon tafiya wadda za a yi maƙasaru. A asali shine mun ji Allah Tabaraka wa ta'ala a aya ta 101 a jiya a Suratun Nisa. Allah ya ce: wa idza darabtum fil ardi falaysa alaikum junahun an taqsuru min as-salah. A duk sadda kuka yi tafiya, to babu laifi ku taƙaita daga ku yi ƙasaru ga sallolinku. In khiftum ay yaftinakum alladhina kafaru, in kun tsoraci kafirai su fitine ku. To wannan na bayyana mana cewa a kira ka matafi, wannan sunan shine kusan babban jigo a babin ƙasaru, saboda ƙur'ani cewa yayi wa idza darabtum, idan kun yi tafiya. Saboda haka duk sadda za a kira ku matafiyi, to duk sadda kuma wannan nauyi ko wannan sifa ko wannan dama ko wannan sauƙi yake a kanka. Akan haka, wa idza darabtum, idan kun yi tafiya, ya ƙunshi yayin da aka kira ku matafiya. Kiran ka matafi shine yake baka damar yin ƙasaru, amma duk sadda aka kira ka ba matafiyi ba, to ya sauke maka nauyin yin ƙasaru. To shin idan an dawo zuwa ga urfi, wacce tafiya ce take sa a kira mutum matafiyi? Shin tafiya kamar daga nan zuwa Wuse Market a kira mutum matafiyi? A'a. Tafiya daga nan zuwa Mu ce Yanya, ko mu ce Zuba, ko mu ce kaɗan fita gari zuwa kamar a ce hanyar airport, za ta sa a ce maka matafiyi. To duk dai wannan gaɓoɓin ƙarshe an tattara an koma zuwa ga urufi, wacce tafiya ce ake ce ma wanda ya yi ta matafiyi. To duk tafiyar da wanda ya yi ta ake kiran shi matafiyi, ita ce tafiyar da ake yin ƙasaru. Amma in tafiyar da wanda ya yi ta ba za a kira shi matafiyi ba, to ba tafiya ba ce ta ƙasaru. Akwai masu kallon tsawon tafiya sannan a ce ma matafiyi. Don haka wanda ya je nan zuwa kamar a ce Wuse Market ko zuwa Garki, Maitama, Asokoro, duk ana kiran shi wanda ya ɗan yi tattaki, amma ba a kiran shi matafiyi. Shi ya sanya ma shirin da matafiyi ke yi, ke ba kya yi. Yanzu daga gida da kika hito zuwa tafsirin nan, ban ganki kin taho da akwati ba. Kin ga kenan ke ma kin san ba sunanki mai tafiya matafi ba. To fuqaha su ma abin da suka diba kenan, suka ce duk lokacin da aka kira ka matafiyi, to sannan ne za ka yi ƙasaru. Sai aka fara da wace tafiya ce za ta sa a kira ka matafiyi. A ƙur'ani dai Allah bai bayyana wace tafiya ba ce, cewa yi wa idza darabtum, kawai in kun yi tafiya. Shi ya sanya ‘yan uwana mata za ku ga wata nan da Dutsen Alhaji in ta je sai ku ga tana ƙasaru daga cikin gari. Wata nan da Yanya ko Maraba sai ku ga tana ƙasaru, bare kuma Kefi. Wata nan da Suleja sai ku ga tana ƙasaru, bare kuma Kaduna Road. Haka dai za ku ga akwai wanda suka fahimci ƙur'ani ya nasa cewa ne kawai in ka yi tafiya, bai ƙayyade sai tafiyar ta zamanto mai nisan kaza ba. Amma a mazhaban mu ta Malikiya, kuna ji na? A mazhaban Malikiya sun auna tafiya da za a kira ka matafiyi, suka ce sai ta kai ga tafiyar da za ka yi kwana da yini. Tafiyar da za ka yi mai kwana da yini a hanya kana tafiya. A lokacin da ana tafiya a ƙasa, to duk tafiyar da za ka yi awa 24 kafin ka kai garin, ita ce ake kira wanda ya yi ta matafi. To sai aka auna ta da mil ko da kilomita na zamani, shine aka gano in dai tafiya ta kai mil 48, wanda aka zo ana batun kilomita 82 ko da shida, to wannan shine wanda ake maganan ƙasaru. Saboda haka irin wancan kilomita da har zai kai 80 kusa da 100, to in ka kama hanyar Kaduna kana buƙatan a ce ka kai Jere daga nan cikin Abuja. Wanda ya san hanyar Kaduna ya san Jere. To in ta kai wannan nisan, ita ce za ka ma ƙasaru. Sannan in na koma waccan hanya, zan iya cewa wanda ya kama hanyar Jos, aƙalla sai ya kai kusan Gidan Waya, nan ne zai iya cewa ya ci mil kilomita 84 ko da shida da ake bayani. In kuma ka ce nan hanyar Lokoja, to ana ganin aƙalla sai ka kai Abaji. Ina ga za mu san Abaji wadda ke can gaba da Kwali, gaba da Gwagwalada.
To sai sannan ne za ki iya cewa ke ƙasaru. Amma a wancan awon da aka ce sai tafiya ta yi nisan wannan kilomita, sai dai ba hadisi ya ce ba dole sai ta kai haka, kuma mun ji ƙur'ani ma bai ce dole sai ta kai haka ba. Ƙur'ani ya ce in kana matafi kaɗai, ya rage maka meye za ka yi a kira ka matafi. Saboda haka tafiyar da ta yi nisan haka ita ake ma ƙasaru, ita ake aje ma azumi. Amma wadda bata kai nisan haka ba, daga fuqaha'u an samu wanda suka ce ba za ki ƙasaru ba, ba za ki aje azumi ba a dan kin yi tattaki nan da nan. Amma na ga waɗanda koda nan da Dutsen Alhaji, koda nan da Kuje, koda nan da Kefi suka yi tafiya sai su yi ƙasaru, kuma ba su yi laifi ba. Na gaya mana madogararsu, da fatan mun fahimta. Idan aka dibi irin wannan, akwai yiwuwar ya zamanto cikin gari guda ɗaya ka yi tafiyar da za ta iya yiwuwa kai ƙasaru a garin kake, ba ka hita garin ba. Kamar misali gari irin Lagos, za ka iya tafiya kilomita sama da haka ma duk kana cikin gari, irin manyan garuruwa haka. Amma dai a asali ƙa'ida tana nuna sai ka amsa sunan matafiyi, sai ka amsa sunan matafiyi sannan ne za a iya ce maka ka yi ƙasaru, sannan za a iya ce maka ka aje azumi in kaga za ka iya, in kaga kana buƙata. To wannan yana daga cikin sauran cikon bayani na waccan aya da muka riga muka yi a farko. Don haka yanzu za mu tashi aya ta 100 da nawa, ku tuna min? 102. Na'am, aya ta 102, Suratun Nisa. Ita ce ayar da ta yi bayani a kan sallar yaƙi ko sallar tsoro. Tunda yanzu mun ji sallar matafiyi, to sai aka ida akan yaya wanda yake cikin halin fargaba ya zai yi sallah, wadda ita ce yanzu ayar da za mu tashi insha Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa: wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus salah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم. ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم ود الذين كفروا لو تغفلوا عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلوا عليكم ميلا واحدة فيميلون عليكم ميلة واحدة، ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر، إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا.
To a wannan aya kamar yadda muka ji ta, na manta in ce mana game da matafiyi, kafin dai mu bashi, an ba matafiyi damar ya haɗa sallolin shi biyu masu tarayya a lokaci. Kamar me? Kamar azuhur da la'asar, a tsayawa ɗaya da aka yi sai ya sallaci azuhur ya tashi ya sallaci la'asar. Hakanan magariba ya iya haɗa ta da isha. Kuma ana iya jam'u taqdim, shine a yi sa a farkon sallah ta farko. Ana kuma iya yin jam'u ta'khir, shine a yi su a cikin lokacin sallah ta biyu. Kamar baki tsaya ba aka yi azuhur har sai da la'asar ta yi sai aka tsaya aka haɗa, ko kuma azuhur na yi sai aka tsaya sai aka yi azuhur sai kuma ki tashi ki yi la'asar. Mace ba sai a jam'i ba, ko ita ɗaya ce za ta yi sallah a halin tafiya tana iya yin haka in ta zaɓi haka. Ma'ana za ta iya yin azuhur sai ta tashi kuma sai ta kawo la'asar kafin a koma mota a ci gaba da tafiya. Hakanan za ta iya yiwuwa da ta yi magariba ta tashi ta yi isha'i duk da lokacin isha'i bai ba. Wannan matafiyi an ba shi wannan sauƙin. Hakanan matafiyi idan ya bi mai zaman gida sallah, to nan bai da zaɓi illa ya cika shi ma sallar shi, kamar yadda Malikiya suka ce. Maimakon a ce matafiyi ya yi ƙasaru, idan ya bi liman mai cikawa shi ma cikawa zai. Amma idan shi mai tafiya shi ne liman, to zai yi ƙasarin shi, shi wanda ya bi shi mai cikawa shi ne zai tashi ya cika sauran. Hadithi ya tabbata Annabi Rahma da ya yi sallah da mutanen Makka a hajjinsa ta bankwana ya ce, ya ahla Makkata atimmu fa inna qaumun safar. Ya ku mutanen Makka, ku cika sallar ku, mu matafiya ne. Don haka sai ya biyu ya sallame, sai ya ba su dama su tashi su ciko sauran sallarsu. Amma duk lokacin da aka ce mutum yana halin tafiya baya barin jam'i ya kuce masa da tunanin aini mai tafiya ne, musamman maza da ke da ƙarfin matsalar jam'i, babu wasa akan wasa da jam'i ga namiji. Kowace sallah zai, in dai ta farilla ce, a ƙa'idar shari'a lallai ya nemi jam'i ya yi ta. Mace ce aka ce in kin sallaki to kina da ladar kamar kin yi jam'i. Har ma aka ce sallaki a ɗakin mijinki ta fiye maki wadda za ki amma jam'in in ƙarin lada kike buƙata. Illa iyaka sallah cikin jam'i tana ƙara baki ƙarfin gwiwa ne. Kuma alaihi salam ya ce kada a hane ku, kada a hane ku, kada a hane ku idan kun roƙi kuna son fita zuwa masallaci, to sai ya ce a yi ƙoƙari a bakku bisa tafiya masallacin nan, domin kada wannan rashin tafiya ɗin ya zan an kashe maku gwiwa bisa son yin aikin alkhairi. Amma na Aisha ta ce da Annabi ya ga abin da mata suke yi in sun fita sallan nan, to da ya hane su. Saboda haka dan mace ta zamna ta yi sallar ta ta dare a gida, ko kaɗan ba ta gaza ba, kuma bai nuna ba za ta samu lada ba. In za ta iya to ta tafi wadda za ta yi a gida. Amma ba laifi a hita tahajjud, ga goman ƙarshe nan suna tahowa.
Haka ba laifi tarawihi da kuke zuwa ke da Alhaji, musamman ma in ke da mai gida ne, akwai sauƙin matsala. Da in ya ga wani yana hajiya ya dai, zai ce kai ya dai, me ke faruwa? Saboda yana kusa. Amma yayin da baya kusa sai ku ga shaiɗan na neman ya shige gaba a yi abin da bai dace ba. To wannan su ne sauran bayanan da na ga ya kamata mu rufe da su game da batun ƙasaru. Ina ga ba abin da ban faɗa ba, in ma akwai shi, in mun zo ɓangaren tambayoyi, tambayoyinku za su iya idasa ko za su iya tono abin. Yanzu dai ga mu a tare da sallar tsoro. Sallar da ake kira sallar tsoro ita ma ta yi kama da sallar matafiyi, domin ƙasaru za ka yi. To amma ana so a gaya mana mahimmancin yin sallah a jam'i, musamman ga maza. Shi yasa aka ce ko da kuna halin tsoro kar ku bar jam'i. Wannan ya sanya aka faɗi yaya za a yi sallar tsoro tare da liman. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa idha kunta fihim, idan kana tare da su a halin tsoro ko a halin yaƙi, ga abokan gaba gabanku, ga lokacin sallah yayi, ba za a biye ma abokan gaba ba a ƙi sallah. ‘Yar uwata, wannan doka ce da take da mahimmanci. Faƙamta lahumu sala, musamman ka tashi za ka yi sallah tare da su, za ka tsaye da sallah tare da su, ga yadda za ka yi. Ana ji na? Saboda haka wannan aya ko daidai nan aka tsaya aka kira ta sallar tsoro, ya nuna tsoro ba hujja ba ne na ka yin sallah. Don kana cikin firgici da tsoro, Allah bai yafe ma sallah ba. Wata za ta ce kana cikin wannan tashin hankali, haba hajiya, kake dame ni, yau wace sallah za ka yi ana cikin wannan yanayi? Wannan yanayin ba hujja ba ne na yin sallah. Allah ya ce idan kana tare da su, daidai wannan fa'iza kun fihim, fuqaha duk sun tafi akan cewa sallar tsoro kowane liman zai iya yi tare da mutane. Amma akwai Abu Yusuf na Hanafiya, shi yana cewa Allah ya ce idan annabi na cikinku ya jagoranci sallar tsoro. Shi sai ya ce to in dai ba annabi ba ne to ka ai sallar tsoro. Me yasa? Saboda Allah ya ce idan kai annabi kana tare da su. Amma dai jumhur sun tafi cewa kowane liman wakiltar manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam a shigewa gaba a bi shi sallah. Saboda haka kowane liman zai iya yin jagorancin sallar tsoro. Allah sa mun fahimci wannan gaba. Wa idza kunta fihim, duk sadda kake cikin su, fa aqamta lahumus sala, ka tashi za ka yi sallah a matsayin kai ne liman, faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka, a samu wani sashe sai ka raba rundunan gida-gida, sai a samu wasu sashe sai su tsaya tare da kai, su tsaya tare da kai me ku kabbara sallah. Shine faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka, a samu wani sashe nasu su tsaya tare da kai. Yayin da za su tsaya tare da kai, wal ya'khudhu aslihatahum, su riƙe makaminsu a hannu. Gashi za a yi sallah amma makami na hannu. Ina ga za ku gani akwai bidiyo da ake kawowa sojoji a bakin daga suna irin wannan sallar. Na tsaye na riƙe da bindiga, na gaba na sallah. Idan na gaba suka ɗago suka kammala, sai na baya su ci gaba da bin liman, na sahun gaba su kuma sun tsaya sun riƙe bindiga a matsayin duk ta inda abokai gaba za su billo, to akwai wanda ya sa masu ido. A wannan malamai na cewa za a iya ƙiyasi a kan sallar tsoro a sallolinmu na yanzu, kamar misali ranar Juma'a ko sallar dare ta tahajjud, wasu sai su shiga suna sallah, a samu kuma 'yan agaji ko kuma a samu security a waje suna zazzagaye motocin mutane, suna kulawa da abin da ke gudana.
Ba wai ya zan kowa ya shiga sallah ba, ba mai tsare abin hawa, ba mai tsare da ƙofar masallaci. Za ku ga ta'addancin ɗan ta'adda mai sauƙi ne a irin wannan yanayi. Shi yasa dole a samar da security intensive wanda yake mai nagarta, ba wai a sa baba mai gadi da ya bulala shi yana tsaye ba. Eh, baba mai gadi zai iya wani abu, amma samuwar security yana da kyau. A samu security personnel da ake cewa jami'in tsaro well trained, wanda aka ma training, wanda yake zai iya yiwuwa ya fuskanci ƙalubale na kota kwana, kuma ba zuwa zai ya zamna ba yana hira, zagayawa zai rinka yi. Shi yasa nan Allah ya ce wal ya'khudhu aslihatahum, su riƙe makaminsu. Makaminsu a nan zai iya zama bindiga, zai iya zama gora, zai iya zama wani dai abu wanda zai zamanto barazana ga mara gaskiya, ba zai iso ba ya rashin gaskiya saboda ya hango wani da makami a hannunsa. Akan haka ba laifi ba ne a ga wani da makami a wurin ibada, amma nan dai a sallar tsoro ana nufin duk dama masu makaman ne sojoji ne. Saboda haka ku dibi girman sallah, har a fagen yaƙi Allah ya ce a yi sallah. Da haka hajiya mai cewa kai ai mu bikin nan yau biki ya yi biki, hajiya ta kusa ta zo, hajiya ta nesa ta zo, babu wanda bai zo ba, gida ya cika, biki ya yi biki. To kun san shaiɗan yakan yi tsalle ya hau kan amara. Kun san amara? Wace ce amara? Ƙirjin biki. To idan shaiɗan ya tsalle ya hau kan amara, to sai ku ga ba wanda zai sallah a ranar, ita ma ba za ta yi sallan ba, saboda ai biki ya yi biki, na kusa sun zo, na nesa sun zo, gida ya cika ya yi maƙil. Wayyo Allah, mace ji ta ce kamar yadda ka san an gafarta mata idan ta tara taro ya kai taro, kowa ma ya zo, sai ta ji alhamdulillah. Kai, mutum shine albarka. In baka da mutane baka da komai. Saboda haka sai a manta ba a yi sallah ba. Dan Allah gaskiya ne saboda taron biki a manta sallah? Mata ku gaya min, ya kamata saboda taron biki a manta sallah? Na'am. To me yake faruwa kuka yi haka ta kan faru? A ce hidindimu ƙoƙarin ka ga ka sallami baƙi, ko ba haka kuke cewa ba? Haka ma manta a rabanka da sallah tun shekaran jiya. Kai jama'a, hajiya, wai rabanka da sallah tun shekaran jiya. Wani sai ya ɗauka Allah zai yafe, ai bikin ya auta ne, dole ne ka tsaya ka ga ka sallami kowa, ba wanda ya nemi wani abu ya rasa. To hajiya Amara, ana sallah ko da biki ya yi zafi, ba a barin sallah. Kake sake, tunda kika ji komin tsananin yaƙi ke a cikin Suratul Baƙara ma Allah ya ce wa in khiftum farijalan, in tsoro ya yi tsoro, ko kuna tafiya kan ƙafafu, still dai a yi sallah ana tafiyan. Aure kubana, ko kuna kan abin hawa, still dai a yi sallah akan abin hawan. To Allah da ya ce ko kina tafiya ba sai kin tsaya ba, ana tafiya ana sallah, ko ana kan abin hawa ana sallah. Da wani dalili kuma za a yi wasa da sallah lokacin da ba kan abin hawan ake ba, ba tafiya ake ba, hasali ma ba tsoro ake a kan shi ba? Lallai ne a kiyaye sallah bayan Allah. Allah bai yafe ba, Allah bai yi sassauci ba. Kina da lafiya, kina da tsarkin ki, ki wasa da sallah. Daga nan sai ya ce fa'iza sajadu, su waɗannan masu makaman wanda liman ya kabbara tare da su, idan suka yi raka'a biyu, shine sajadu, suka yi sallar da ta sawwaka daidai ta ƙasaru, falyakunu min wara'ikum, sai su ja da baya, su koma baya, su riƙe makami, suna tsaye suna ta mazurai, suna hangen ta ina abokin gaba zai ɓillo.
Da zarar sun ja da baya, waltati ta'ifatun ukhra, sai kuma wani group ɗin ya zo, wanda da can wannan group ɗin shine wancan group wanda da ya tsara abokan gaba har waɗannan suka yi sallah. To yanzu su kuma sai su zo, liman ba zai sallame ba. Idan suka zo, lam yusallu, su dama ba su yi sallar ba, ga liman ya kabbara a tsaye. Sai Allah ya ce fal yusallu ma'aka, su kuma sai su kabbara tare da kai, sai su kabbara tare da kai. To su ɗinnan da suka kabbara, wal ya'khudhu hidrahum, su kasance cikin halin kota kwana, wa aslihatahum, da radi da makaminsu su ɗin ma. Kun ga yanzu group na farko sun zo sun yi, group na biyu sun zo sun yi, kowa ya samu sallah. Sannan ne liman zai kammala da na group na biyu ya sallame. In adadin ya fi ƙarfin haka ma a iya rabawa fiye da biyu. An gane yadda ake sallar tsoro? Na'am. Wadda alladhina kafaru law taghfuluna an aslihatikum. Anan aya sai ta ce gurin kafirai da za ku rabkana daga makamanku, wa amti'atikum, da kayayyakinku, su saɗaɗo zuwa gare su, fayamiluna alaikum mailatan wahida, simaku ƙofar rago gaba ɗaya. Gurin su kenan, a ce kun rabkana hankalinku baya kan makamanku bare ku iya ba kanku kariya. Kun san yayin da ake yaƙi, musamman yaƙi irin na fagen daga, to wanda ya riga zuwa kan bindigarsa shine mai nasara. Da haka yayin da aka zamanto wani ya zo yana ɗauke da makami kuma ya riga ka zuwa ga makaminka, yanzu kai da kaza duk ba bambanci, sauƙin kamawa za ka yi. Shi yasa Allah ya ce gurin su su mame ku, shi ya sanya kakku nesa da makamanku. Wala junaha alaikum in kana bikum adhan min matarin, ba ku da laifi, babu zunubi idan akwai yanayi na ruwan sama, aw kuntum marda, ko rashin lafiya. Shi wannan yanayi ne da ya kai an taba'u aslihatakum, kwa iya aje makamanku a wannan yanayi. Amma shi ma wa khudhu hidrakum, ku shiga ku zan cikin tanaji, ku zan cikin taka tsantsan, kada ku zamanto kun sake har a maku ba daidai ba. Kenan ko ba riƙe da makami, to amma ku zan a farke, wanda ke cikin ku yana diddiban ta yaya za a yi, shine hazar. Ka yi taka tsantsan, ka zan idan ka a farke, babu wanda zai yi maka ƙofar rago ko ya mame ka ya maka ba daidai ba. Wannan yana nuna muku ‘yan uwana mata, in za ki iya, ban sani ba, ni dai na iya gaya muku, in gidanki Allah ya sanya zai iya, zai iya. An ce gidan sahabi Abu Huraira, kuna ji, ba yadda za ka zo gidan ka samu kowa na bacci. So duk wacce za ta iya wannan yana da kyau ta koya, musamman yanzu da ba a da tsaro. Bai kamata ba kullum a ce gida kowa bacci yake. Marasa gaskiya abin da suke amfani da shi kenan. To ya za a yi? Ba cewa za a yi an hana wani bacci ba, amma ku raba dare zuwa gida uku ko gida huɗu, in za ku iya wannan zai taimaka, ba kuma wuya zai ba. Idan ka ce dare yana farawa daga ƙarfe 7 na dare ya ƙare ƙarfe 7 na safe, to za ka ga daga ƙarshe kina da awa 12. Awa 12 in kin raba ta gida uku, shine a ce na farko wanda kika ga ya fi kowa yawan son bacci da wuri, sai a ce ya yi sallah daga bayan isha'i har zuwa 11 na dare. In 11 na dare ya yi, muƙaddara a ce yaran ne ke wannan, ce ku yara maimakon kallon banza Ku je ku kabbara sallah daga bayan isha'i zuwa ƙarfe 11 na dare. Idan za ku tafi ku yi bacci, kuna ji na? Sai a ce sai a tada baba ko a tada mama. Kun ga yanzu baba ya yi bacci ko mama ta yi bacci, yara ne ba su yi bacci ba, amma su ma 11 sadda za su kwanta sai suka tada baba ko suka tada mama. Da suka tada mama, sai mama ta fara sallah daga ƙarfe 11, tana buƙatar awa 4 ko awa 3. Sai ki ce 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, awa 3 kenan. Kin ga wannan lokaci shine lokacin da wawaye ke mamaku su shigo muku gida. Saboda haka idan ta biyu tana sallah, tana jin duk wani motsi. Sadda ta gama tata za ta koma ta huta, sai a tada mai gida. Shi kuma sai ya fara daga ƙarfe 2 sallah yake ko tilawa Ƙur'ani ko wani abu makamancin wannan. Duk wani mara gaskiya ba zai so zuwa gidan ba. Shi ne zai yi ƙarfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 4, shikenan sai a tada kowa a yi sahur. In gidanku zai iya zama a haka kullum dare, to ina tabbatar maki ko gwagwakar mu kike zaune, marasa gaskiya ba za su so shigowa gidanku ba, don za su ce kullum akwai wanda yake farke a gidan, akwai wanda yake idan shi biyu. Amma kun ga me yake faruwa? Baba ya sha gargaje ga yini, mama ta sha hidimar gida, shirin buɗe baki, yara su kuma dama hauri iska ne, hauri shirme. Saboda haka ana ce maka ƙarfe 9:30 ta yi zuwa 10, kowa ya shiga, an rufe ko'ina, an kashe hitila, bacci kir kar, baka cewa akwai mai rai ciki, duk an tafi an ruguje gaba ɗaya. To wannan irin wannan shine mara gaskiya ke sha'awa ya zo irin wannan gidan. Wani ma har sai ya tsallaka ka ya ɗau abin da yake son ɗauka. Saboda haka irin wancan system na gidan Abu Huraira yana da kyau a yayin da aka samu kai a irin wannan, musamman wannan goman ƙarshe da za mu shiga. Ko da yaushe ba kwa iya haka, ina ga ba zai wahala ba ku raya dare a goman ƙarshe a gidaddajinku. Sannan in za a tattaru a tafi sallah, sallar dare, to kakku bar gidanku ba kowa, ɗan ɗan makwabta ma zai iya tsallakowa. Ana ji na? Rufe ƙofa da kwaɗo alamu ne ba kowa ya tafi. Abinda mara gaskiya ke farin ciki da shi kenan. Ko da zuwa tafsirin nan, idan kika san ɗakinki ko gidanki ba kowa, to ana buƙatan ya zamanto kin shiga taka tsantsan wajen sanin ya za ki baro gidanki. In so samu ne kada a bar shi ba kowa, a bar wani wanda zai sanya ido, wanda zai kula da wani gicci ko gilmi da yake gani. Da dama za ki ga cewa gidan da kowa ke tafiya to dama ce ta marasa gaskiya, don haka sai a ɗauki mataki. To sai Allah ya ce inna Allaha adda lil kafirina azaban muhina, Allah ya tanada ma kafirai azaba ta wulaƙanci. Saboda haka wannan shine lissafin abin da ya shafi sallah ta tsoro. Bari in karanta abin da malam ya faɗa a sharhin aya. Ya ce bayyanat salatul khawfi wa suratuha, ayoyin sun bayyana sallar tsoro yadda ake yi, ga tsarin nata. Ayyan qasimal jaishu qismaini, a raba runduna gida biyu. Qismun ya qifu tijahal adu, runduna ta farko ko kuma rabi suna fuskantar inda ake sa ran abokin gaba ya billo, ko kuma inda ake hango abokan gaba. Saboda haka suna nan suna dako. Wa qismun yusalli ma'a alqa'idi raka'atan, sai a samu Wani group ɗin ya yi sallah tare da shugaba raka'a ɗaya. Wa yaqiful imamu makanahu, in sun gama raka'a ta farko sai liman ya jira a inda yake, su kuma sai su tashi fayatummuna li anfusihim raka'a, sai su tashi su cika raka'a guda, liman da ya raka'a ɗaya ya tare da su. Kun ga liman biyu zai yi, su ma biyu za su yi, amma ya yi raka'a ɗaya da gurub na farko. Sun tashi sun cika raka'a, sun koma sun riƙe makamai suna gadinku. Sannan wa yusallimuna, sai wancan da suka yi raka'a ɗaya suka cika su sallame. Wa yaqifuna wijahal adu, su kuma su zo su tsare inda abokan gaba ke hangen su tsaye. Wa ya'ti alqismu alladhi kana waqifan, sannan wancan da suka yi gadi sai su zo su ma su tsaya a da suna tijahal aduwi, fa yusalli bihim al-imam al-qa'id raka'a, suna isowa su ma sai liman ya sallah raka'a guda da su. Kun ga yayi guda raka'a ɗaya da group na farko, sun tashi sun cika sun koma sun tsare bakin daga. Group na biyu sun zo sai ya yi da raka'a guda tare da su, shikenan sai ya zamna, sai su tashi su ciko raka'arsu, suna zama sai ya sallama, sai su sallama. A haka ya yi raka'a biyu, kuma kowane ɓangare na group group sun yi ma sun yi raka'a biyu. Wa fi kilal halaini hum akhiduna aslihatahum, duka a matsayin nan guda biyu suna riƙe da makamansu. La yad'unaha, ba za su aje makaman ba, alal ardi, a ƙasa, kowa na rataye da makamin shi, ba zai aje ba, khashyata ayyamila alaihim al'adu, dan kada abokan gaba su kawo hari. Wahum uzzal, a hali suna nesa da makamansu, fayakiduhum khasa'ir fadiha, a haka sai ya zamanto sun yi asara babba. Hada ma'ana ƙauluhu, wannan shine ma'anan waccan aya da muka ji cewa idan kana tare da su to ga yadda za ku yi sallah ta tsoro. To wannan batun sallar tsoro shari'a ta san da ita kuma ta faɗi yadda ake yin ta, ko da akwai wasu surorin da ake yin sallar tsoro baya ga wannan da kuka ji. Amma sallar tsoro tana nuna ƙarfin mahimmancin jam'i, kamar yadda na ce, har halin tsoro ma to ba a ce mace ta ba a ce magidanci ya ƙyala jam'i ba. Haka kuma wajabcin yin sallah ko da wane lokaci ne, in lokaci ya yi to ba a wasa da sallah. Na ce maku ko da ana cikin gidan biki, biki ya yi biki, kowa ya iso, abu ya kai abu, to ko a haka babu hujja a ƙyale sallah. Allah na ladan na cewa hayya ala sala, to kamata ya a ce a karkata zuwa ga sallah. Kun ga wannan lokacin wata ma jin nauyi take ta ce lokacin fa sallah yayi. Amma nan ya ce sallah lallai ne a yi tafi auqati hal makatuta, a lokutan ta da aka riga almauquta, aka riga aka ƙayyade mata. Ko da yaƙi bai hana a ce a yi sallah a lokacin ta ba, bare biki. Kuma wannan yake nuna Allah bai sanya addini ko kuma musulunci ya zama dalilin ragwanci ba, shi yasa halin sallah ma aka ce masahabbai su zamanto cikin shiri, su zamanto cikin ready. Saboda haka yanzu da za a ce an kai hari a ƙauye, babu mai ko wuƙar yanka, da mazan da matan an masu kamun kaji, ba mai iya ba da kariya. A ƙa'ida musamman ƙauyukan da ake zuwa a kashe kowa a ƙona komai, to a ƙa'ida in kun san haka gara ku mutu kuna ba kanku kariya da a kashe ku kamar kaji.
Shi ya sanya wannan batun cewa kare kai ya fito fili a wannan aya. Shi yasa aka ce ko suna sallah to kowa ya zamanto riƙe da makaminsa, domin wannan shine zai iya ba da damar shi wanda yake azzalumi ba wani yare da yake ji illa yaren ina da ƙarfi kana da ƙarfi. To wannan shine abin da aya take karantar da mu. Za mu tashi inna anzalna ilaikal kitaba bil haqq.
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق.
Ai ba mu yi wannan ba, wala tahinu. Kahinta ma ga fa idza qadaytumus salat. Fa idza qadaytumus
فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا. فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم. فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Allah ya ce fa idza qadaytumus salata, yayin da kuka kammala sallah. Wace sallah ake magana in kuna bibiye da ni? Ita ce waccan sallah da kuka yi a halin tsoro don kiyaye sallah akan lokacinta. Allah ya ce bayan kammala sallah fadhkurullaha, ku yawaita ambatan Allah. Kenan ba cikin sallah kadai ake cewa Allah Allah ba. Qiyaman wa qu'uda, halin tsayuwa da halin zamne. Wa ala junubikum, ko kuna akan sassan jikinku. Ma'anan sashin jiki, hajiya ki zama mai yawan ambatan Allah ko kina kwance ko kina zaune ko kina tafiya. Ba kawai a sallah ake ambatan Allah ba. A jikin kin shahara da yawan faɗin astaghfirullah wa atubu ilai, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Irin wannan zikirori kada a ganki zamne shiru. Allah ya ce bayan kammala sallah ko ambaci Allah a tsaye, zaune da kuma kwance. Ma'ana kowane zikiri da aka yi ma wuri kake rinka barin shi yana tafiya. Mace gaba take wajen buƙatar zikirin safe da na maraice. Galibi in sa'a kike nema a cikinsu take, in tsaro kike nema a cikin zikirin safe da na maraice yake. Ki yawaita cewa a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq duk safiya da duk maraice. Ki yawaita cewa bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. Wannan baka faɗin shi so uku a safiya face Allah ya tsare ka har faɗuwar rana. In ka faɗe shi a maraice, Allah zai tsare ka har wayar gari. Haka a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Haka sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'at, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Aka ce wadda ta faɗa haka a safiya, in Allah ya ɗauranta a yinin 'yar aljanna ce. In ta faɗa haka a maraice kafin safiya, Allah ya ɗauranta 'yar aljanna ce. Bal wani ma hadisin cewa yayi wadda duk za ta faɗi sayyidul istighfar tsakaninta da shiga aljanna mutuwa ce kawai. Kun ga bai kamata ba a same mu harshen mu ya bushe ba ambatan Allah, sai gulma, sai cece kuce, sai tsegumi, kamar ba kya da abin yi. Saboda haka aka ce Idan kun samu natsuwa, fassara shi in kun sallame sallah, to ba an gama kiran Allah ba. Kun ga a cikin Suratu Safat, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu kisa Annabi Yunus. Annabin Allah ne wanda Allah ya aika zuwa wasu al'umma, sai ya zamanto al'umma sun kangare, sai ya ga kamar ba za su yi imani ba, ya ƙyale su, ya yi hushi, ya tafiye shi. Da ya je ya shiga cikin jirgin ruwa, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kaddara jarrabawa. Aka yi ƙuri'ar da ta sa dole a rage kayan jirgin, daga ciki a rage yawan mutane, ta faɗa a kan shi, aka wurga shi cikin ruwa. Yana faɗawa ruwa, kifi ya haɗiye shi. Faltaqama hulhutu wa huwa mulim. Allah ya ce sai kifi hut, irin babban kifi, ya haɗiye shi. To me nake so in gaya maku? Mahimmancin zikiri. Kuna jina da kyau? Allah ya ce lokacin da Annabi Yunus ya fada cikin cikin kifin nan, sai ya fara zikiri: la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh zalimin, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh zalimin. To meye mahallin shahid? Yana fara faɗin haka, Allah ya ce falaula annahu kana minal musabbihin. Da Annabi Yunus bai zama yawan ambatan Allah ba kafin ranan, lalabisa fi batnihi, da Allah ya mantar da shi a cikin wannan cikin kifi ila yawmi yub'athun, har zuwa tashin kiyama, da ba ruwan Allah da shi. Kenan Allah yana son sadda kike zamna lafiya a rinka ambatan Allah, ba sai a leborin ba ake tuna Allah. Gari yayi gari, tashin hankali, sannan ne za a tuna, to bari ma mutum ya faɗi Allah kada ya mutu, tunda an ce ka raba kafa ɗaya duniya, kafa ɗaya lahira. An so ki zan mai yawan ambatan Allah a koda yaushe, kuma wani lokaci yawan ambatan Allah shi zai sa ko kin rikice, ambatan ba zai bar bakin ki ba. Amma mai waƙe-waƙen nan na 'yan Hausa fim, sai za ta mutu ta fara soyayya, abinda ta riƙe kenan, kalmomin soyayya da su za ta tafi. Ana faɗi kalmar shahada, hajiya tana soyayya soyayya, da shi za ta cika, saboda shi ta saba kuma shi take nanatawa. Don haka Allah ya ce fa'iza qadaytumus salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Ma'ana a kowane yanayi kike, kina kicin, kina ayyukan abincin buɗe baki, to babbar ibada ki bakinki kada ya bushe da yawan ambatan Allah. Ba wai ki ce ba ke dai yanzu ai harkan shirya abincin buɗe baki shine gabanki, ba ambatan Allah ba. Wannan lokuta lokuta ne masu tsada na ambatan Allah, ko tilawa Qur'ani, ko istighfari, ko hailala shine la ilaha illallah, ko hauƙala shine la haula wala quwwata illa billah, ko tasbihi subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ga wancan da aka ji na Maimuna tana yi, subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Ki dinga nana ta waɗannan, zaki ga ma'auninki na lada yana ta cika, yana ta cika, yana ta nauyi. Amma a same ki ke baki ɗaya ba kya maganganu sai waɗanda ba kya yin tasbihi sai surutai, wata kama an buɗe rediyo an mashi zubin batura, haka za ki ji ta, babu birki, babu kwama, babu full stop. In ta fara zuba, masha Allah tabarakallah, barkata family. Saboda haka dai a kiyaye. Don haka nan gurin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya nemi ambatan Allah, ya ce fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, fa innahu ta'ala ya'muru al-mu'minina bi dhikrihi fi kulli al-ahyan. Yace Allah na umurni ki zama mai yawan ambatan Allah a kowane lokaci, ko kina al'ada ba a daina zikiri. La siyama fi waqti liqa'il adu, babu kamar sadda kake cikin tsoro, kafi kowa buƙatar ka ambaci Allah a sannan. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Wata in ta ga tsoro ma rikicewa take, to ya zan ce me ya ake, duk ta rikice gaba ɗaya.
Alhali ga ababen da Annabin Rahama ko ji zai gamu da abokan gaba ko abin tsoro, cewa yake yi: "Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim." Haka zai wuce lafiya lau, ba abin da zai gani na tsoro. Haka idza khafa qauman kana yaqulu: "Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim." In duk baki iya wannan ba, Falaki da Nasi ayoyi ne na neman tsari. Ya ce to wannan alama ce ta cewa ko da yaushe ana buƙatar ambatan Allah, ba kamar sadda kake cikin tsoro. Lima fi zalika min quwwatir ruhiyya allati taqharu al-quwwal madiyya, domin ambatan Allah akwai ƙarfafa zuciya wanda yake yiwuwa a samu rinjayen ƙarfin makami. Ƙarfin kariyar Allah na iya yiwuwa ta karya rinjayen ƙarfin makami. Saboda haka wa tahzimuha, sai ka iya rusa mai ɗauke da abin tsoro da ambatan Allah kuma da ƙarfin yadda da zuciyarka take. Saboda haka fala yakfi almujahiduna bi dhikrillahi fi salah faqat, bal idza qadaw as-salah la yatrukuna dhalika dhikrullahi fi kulli hal. Ba kawai lokacin da suke sallah ba aka ce su riƙe makami su ambaci Allah ko su yi addu'a. Ana son in kin san ki ambaci Allah yayin tsoro, to kuma ki san ki ambaci Allah sadda ake zaman lafiya. Fa idza tuma'anantum fa aqimus sala. Allah ya ce idan hankali ya kwanta, tsoro ya tafi, babu firgici, an gama yaƙi, to duk da haka dai ku kiyaye ku tsai da sallah. Yuridu idza dhahaba al-khawf wa halla al-amn wa tuma'anat an-nufus aqimus sala bi hududiha wa shara'itiha wa arkaniha tamma kamila. Yana nufin yayin da yaƙi ya ƙare, tsoro ya wuce, to ku kiyaye sallah mai cike da rukunai, mai cike da sharuɗa, mai cike da natsuwa da khushu'i da sauransu. La takfifa fiha, ba ku yi ta ba kamar ƙoton kuciya, kamar yadda na ga wani bidiyo clip, ina ga a Indonesia ne, cikin minti 3 an gama raka'a 12 na tarawihi. Yadda kika san wasan ƙasa, wani na dukawa, wani na ɗagowa, a haka suke abin. To Allah ya ce a yi sallah mai cike da rukunai, mai cike da natsuwa, ba ƙoton kuciya ba. Yanzu tarawihin nan akwai masu cewa a mu wajen Malam Zaidu za mu yahi sauri. Za ki gan shi shi fijo ne. Akwai motar nan da ake ce ma 406, in ya yaye ku nan da nan ya sauke, ba ruwan shi da wannan abubuwan na wani a tsaya wai ai karatu mai kyau. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. A haka ake ta sallah a gurguje, yadda kika san an bi mutum a guje yana neman ya tsira, za a kama shi yana gudu. To aka ce la takfifa fiha, ba kwa yin sallan kotan kuciya, kama kanat fi halatil khawfi, kamar yadda a halin tsoro ba sai kun yi dogon ruku'u ba, ba sai kun yi doguwar sujada ba, saboda ana cikin yaƙi. Haka ma sallan matafiyin can da muka faɗa, a sallan matafiyi ba a yin dogon ruku'u ko doguwar sujada, komi ana ɗan sassauta shi ne a yi shi sama-sama. Amma nan Allah ya ce yayin da kike zamna gida lafiya, ba halin tafiya ba, to tsaya ki yi sallah, sallah ta natsuwa, natsuwar da za a iya ce ma wance lallai ta san me take, sallar nan ta kai sallah. Saboda haka nan yake cewa a yi ta da cikakkun rukunanta, ba kamar yadda aka yi ta fa fi halatil khawf. Yace kad tusalla raka'a wahida wa kad tusalli ima'an wa ishara. Akwai lokacin da ma ruku'u yake gagara a halin tsoro ko halin kunci ko halin takura. Kun ga yayin da kike sallah a cikin mota, wata za ta ce, "Malam, a mota ana sallah?" Kwarai kuwa ana sallah a mota, ana yi a jirgin sama, ana yi a jirgin ƙasa. Shine auru kubana. Auru kubana ma'ana ko halin kina haye da abin hawa ana yin sallah. To a wani yanayi akwai sadda ma babu damar dukawa ki kai goshi ƙasa, a zamna za ki sallar. Allahu akbar, an kabbara sallah. Allahu akbar, ruku'u kenan. Sami Allahu liman hamida, an ɗago. Allahu akbar, sujuda kenan.
Allahu akbar, an ɗago, Allahu akbar, an koma. Wannan a inda babu damar yin sujuda, babu damar yin ruku'u, a zamna kike, wannan sallah ce cikakkiya. Akwai ma a asibiti yayin da guri ya ƙure ta yadda ba kya iya tashi, ba kuma wanda zai ɗago ki, amma kina cikin hankalinki, baki riga kin hita daga hayyacinki ba, to za a iya yin sallah da ima'i. Ima'i shine ga wanda bai iya sujjada, ba wai ɗauko mashi hogen ƙasa ake ba a ce ya rinka gogawa goshin shi, ba haka ake yi ba. Ko a matsar da shi jikin bango kamar yadda wasu ke yi, yana kabra goshin shi jikin bango, ba wannan ba ne ba ake yi da sunan sallah. Ya ku mata, yayin da ba ka iya kai goshi ƙasa, wannan da na nuna maki shine sallar ima'i, sallar nuni. Idan wannan ma ba za ta yiwu ba, to akan iya yin sallar gaba ɗayanta da kai iya wuya. Allahu akbar, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, rabbana walakal hamd, Allahu akbar, Allahu akbar. A haka za ki ga iya wuyanki kawai ne ke iya yi wa ya motsa. Kina gadon asibiti, sallah ki ta yi a haka. Akwai ma wadda iya idanu kawai ke yi, kina kwance rigingine, kina hararo Allahu akbar, a matsayin yanzu kin yi kabbara harama, ki yi karatun su Fatiha da sura, sannan sujjada ki bai wuce, ruku'un ki bai wuce ɗan karkato idanu ba. Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, rabbana walakal hamd, Allahu akbar. Haka a idanunki kike yin sallai saboda kan bai ɗaguwa. Kenan wannan ya fi a irin yadda wata za ta zo da sunan mai jiya tana ɗauko hogen ƙasa tana goga maki a goshi da sunan kina sallah. Babu wannan a rubutun sallah. Saboda haka ana sallah da ima'i, ana sallah da ishara. Ima'i shine kaɗan yi bai kai yadda ya kamata ba, amma dai Allah ya san uzurinka. Ishara shine ya zamanto gaba ɗaya abin ya koma ba yin shi ake da gaɓɓai ba, nuna shi ake yi. An gane da kyau? Na'am. Saboda haka nan sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bayyana mana cewa ku yi sallah cikakkiya mai ɗauke da rukunanta cikakku yayin da ya zamanto a ce tsoro ya ƙare. So bayan da aka bayyana cewa ku ambaci Allah a yayin da kuka abin ga, sai Allah ya ce wa zalika inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Allah ya farlanta sallah ne akan muminai farilla mai lokaci. An gane farilla mai lokaci? Wannan farilla mai lokaci mas'ala ce da ya kamata kowacen ku ta sa a ranta. Allah yana amsa sallah ne in kayi a lokacin da ya sa ka. Shi yasa aka ce kitaban mawquta, farilla mai lokaci. Mawqutan, farilla mai lokaci. Akwai hadisi da ya ce man amila amalan laisa alaihi amruna fa huwa rad. Duk wacce ta yi al'amarinmu ba yadda muka nema ba, ta kwashi kayanta, ba a so. Shi yasa wasu malamai suka ce idan kika ƙi yin sallah a lokacin da Allah ya sa ki, sai lokacin da kika sa kanki. Kuna ji na da kyau? Akwai bambanci tsakanin lokacin da Allah ya sa ki da lokacin da kika sa kanki. To in kika ƙi sadda Allah ya sa ki, sai sadda kika sa kanki kika tashi kika yi, to Allah baya so. Me yasa? Ya sa ki kin ƙi, yanzu kuma ke kika sa kanki. To ba wadda kika sa kanki yake so ba, wadda ya sa ki yake so. Ya ce misali, daga lokacin da rana ta gushe daga tsakiya, a zuhur ta yi, ki tashi ki a zuhur. Sai biki ya hana. Ku yi haƙuri, ina yawan cewa biki don na san shaiɗan kan hau kan amara ƙirjin biki, ita kuma ita ce direban gidan. Saboda haka ba abin da za a iya tuna sai rana ta faɗa, ce oh, mun shiga uku, ashe ni kin ga hayaniyan bikin nan ko sallah a zuhur ban baga, rana ta faɗi.
To in kin tashi zaki yanzu, wacce ce zaki, wadda Allah ya sa ki ko wadda kika sa kanki? Ban ji ba. Anya kuwa hajiya, in wadda Allah ya sa ki ce lokacinta ya wuce kuma baki ba, amma yanzu wadda kika tashi wadda kika sa kanki ce, kina da ikon cewa Allah sai ka amsa ko da ƙarfi da yaji? Ban ji ba. Baka da iko. Wannan yake nuna muku cewa wanda ya yi aiki ba yadda muka sa shi ba ya kwashi kayan shi, yana iya hawan wanda ya ƙi yin sallah a kan lokaci. Allah ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah Allah ya ɗora ma muminai ne ita ta zama a lokacinta. Bari in maku wani misali, kuna ji? Likita ne aka kai mashi mara lafiya zai mashi aiki. Ana ji? Aka yi ta neman likita, aka yi ta neman likita. Mara lafiyan nan na cikin jin jiki ya zo ya yi aiki. Can sai ya zamanto daga ƙarshe bayan mara lafiyan nan ya suma da zuwa, sai aka sungumi mara lafiyan nan, sai likita ya iso, sai aka shige tiyata. Ana ji na da kyau? Sadda aka gama tiyata tsaf, likita ya hito, congratulation, aiki ya yi kyau, amma mara lafiya ya mutu. Na'am, ya kuke gani? Aikin ya yi kyau? A'a, ya fito har yana masha Allah, ai aikin nan ya yi nasara successfully, amma ina maku albishir, mara lafiya ko ya mutu. Wannan albishir ne? To ku fahimce ni, idan aka ce a yi abu kan lokaci, ka bar shi har sai da lokacin shi ya wuce, da likitan nan ya zo kan lokaci an yi ma mara lafiyan nan aiki, kila da ya rayu ko? Shi ne fatan da ake. To amma bai zo ba sai da guri ya ƙure, sai da lokaci ya ƙare. Kuna jin wannan aiki yana ma da amfani tukunna? Na'am. Larabawa na da wannan karin magana cewa najahatul amaliya wa matal marid. Abinda aka yi aiki ya yi nasara, amma dai mara lafiya ya mutu. So kama haka shine yin sallah ba a kan lokacinta ba. Sadda aka nema a yi ta baki ba, daga ƙarshe kika zo kika ɗan ƙwaƙwafa, alhamdulillah kin yi sallah, amma dai ba a kan lokacinta ba. Ana ji na? Shi yasa aka tambayi ma'aiki wane zunubi a duniya ya fi girma kakaf, ya ce sallah ba a kan lokacinta ba. Babu zunubin da ya kai wannan. Saboda haka hajiya, don kina aikin sanwa girkin abinci ba dalili ba ne sallah ta wuce baki ba. Kamar yadda don kina hidimar biki, ya ce ai shi ma bikin zumunci ne, kuma Allah shi ne zumunci. Hey, kuma a bar sallah. Hajiya, in ba sallah zumunci ma ko kallo bai isa ba. Gobe kiyama awwalu ma yuhasabu bihi almar'u min amalihi salah. Farkon hisabi da Allah zai game da ayyukan bawa shine a dibi sallarsa. In sallar ta riga ta karbu, to shine za a fara binciko ina zumuncinki, ina abincin Ramadan da kika yi ma masu buɗe baki, duk sannan ne za a waiwaye shi. Ina ga wanda suka fi boko kila suna da yawa na. Kama a ce ne ana neman za a ɗauki ɗalibi a jami'a, kuna ji na da kyau? Amma an dibi result ɗin ɗalibin nan, sai aka samu ya ci Hausa A1, kuna ji na da kyau? Yana da Islamic study A1, amma kash, ba maths ba English, F9. Kuna ga za a bashi admission? To kamar haka ne wadda ta kiyaye zumuncin biki ba sallah. Sallan nan ita ce maths, ita ce English. In dai ana neman admission, to dole sai da su. Akan haka idan babu sallah, to ki gane kamar babu maths ne, babu English, kina neman admission. Ko babanki ne vice chancellor, sai dai a haƙura.
In kuma ta bayan gida za a biyo shi kenan. Amma in daidai dai ake nema, to ba kya da rabo a ciki. Saboda haka kakki tafi lahira kina mai wasa da sallah, kina mai aje ta sadda kika ga dama zaki. Har akwai mai nawaitu a da'i jumlatan guda biyar gaba ɗaya, Allahu akbar. Wai sallah ce a da'i jumlatan guda biyar gaba ɗaya na yinin. Wannan ta tashi ne bayan kowa ya watse can bayan isha'i, sannan ne za ta yi biyar gaba ɗaya. Nawaita a da'i jumlatan guda biyar gaba ɗaya, Allah ka karɓa, Allahu akbar. Ya salam, wace irin sallah ce wannan jumlatan guda biyar gaba ɗaya? In so samu ne kowace sallah Allah ya mata lokaci. Kuma da Allah ya tashi ƙarfafa mas'alar lokutan sallah, kuna ji na? Allah bai bar wani ma ya gaya muku lokutan sallah ba, da kanshi ya ce aqimis salata, sai ya lissafa lokutan, ya ce liduluki shamsi ila gasaqil laili wa qur'an al-fajr. Haka ya lissafa lokutan sallah dalla dalla. Ki yi sallah yayin da rana ta gushe daga tsakiya, a zuhur da la'asar kenan, ila gasaqil laili farkon dare, magariba da isha'i kenan, wa qur'an alfajiri sadda alfijir ya fito, sallah asubahi kenan. Wace sallah ce Allah bai bayyana lokacinta ba? Saboda haka kada ka yi sallah sadda ka ga dama, ba sadda Allah ya sa ka ba. Tashi sadda Allah ya sa ka, komin kasala, komin mutuwar jiki, komin hidindimu, ta karkara ki tashi ki yi ta, alaba sha'ayi wata hidimar daga baya. Allah ya sa mun gane. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Lallai dai sallah Allah ya ɗora ta ne akan muminai farilla mai lokaci. Ta'lil li amri iqamati salah fa akhbara anna salata mafruḍa alal mu'minina wa annaha mawquta bi awqatin la tu'adda illa fiha. Malam a cikin sharhi yake cewa Allah ya bayyana dalilin umarnin a yi sallah. Sai Allah ya ce sallah farilla ce da ya sa a kan muminai mai lokaci, wanda kada a sake a jinkirta ta kafin lokacinta, kamar yadda ba zai amsa ba a yi ta kafin ya yi, haka kuma bayan ya yi ya wuce. Na gaya muku a zuhur da la'asar Allah baya so idan baki yi ta ba har wani lokaci? Ku gaya mu, har rana ta faɗi. Very good. Hakanan Allah ba zai saurare ki ba yayin da kika ƙi magariba da isha'i in har kika bata zuwa yaushe, har alfijir ya hito. Amma akwai lokaci muhtari, akwai lokacin daruri, wannan duk da sauƙi. Baki samu kin yi azuhur ba har ƙarfe 2, har ƙarfe 3, duk da sauƙi, kin shiga laruri. Amma kake sake a ce azuhur, la'asar har rana ta faɗi baki yi su ba, ba kya da amsar da zaki gamsar da Allah da su. Ba uzuri ba, ko me kika ce. Hakanan kakki ban magariba da isha'i har alfijir ya hito baki yi su ba. Wata za ta ce ai bacci ne, ka san baccin nauyin bacci gare ta. Nauyin bacci, ran da aka ce maki za a baki ₦5,000 ɗin nan, kin yi wannan baccin? Ba ido ido buɗe kika kwana. Ehe, 5,000 ta fi sallah? Eh, ita sallah ita ce zaki ce ai nauyin bacci garan. Ba wani nauyin bacci. In kin san wani alkhairi da zaki samu, baki wannan nauyin baccin. Tunarar da aka ce zaki samu abin nan, kin yi wannan baccin? Baki ba. Saboda haka sai mu kiyaye cewa sallah tana da mahimmancin da bai kamata a yi wasa da ita ba. Ina ga anan ya kamata mu dasa aya saboda lokaci. Za mu iya amsa tambayoyinku ɗaya biyu, daga nan mu shiga.
Alhamdulillah, Allah ya saka malam da dukkan alkhairinsa.
Amin.
Kuma Allah ya sa mu zama masu aiki da abin da muke ji ba uzuri. Muna tambayoyi kusan guda huɗu.
Ai ta zo da yake koma can.
Tambayar farko ce: assalamu alaikum malam, ina hukuncin mijin da Allah ya yi mabuɗi Yana tara tufafi, yana tara sutura, wato kayan sawa, amma bai cika kyauta da sadaka da kayan ba. Sai matarsa ta dinga ɗiba tana bayarwa, kuma matar tana yi mishi magana haka. Ya yi daidai, malam?
To an ji tambaya ko? Zahiri mace tana yin abu ne cikin hikima wajejen sanya mijinta ya alkhairi. Saboda haka inda gaske ne in ta gaya mashi baya faɗa ko baya damuwa, to ba laifi ba ne ba ma idan ta ga waɗanda suka cancanci a bayar, sai ta ɗan kau da su daga gefe. A ɗan kwana biyu, sati ɗaya, sati biyu, wata ɗaya bai sa su ba, bai damu da su ba, to ta san ba zai damu da su ba, ba ta su yake ba. Amma fa kake nemi tartsetsiyar shadda Alhaji ki ba da, ya zo ya yi wanka yana ina bulun shaddan nan, ki ce a'a tana hannun almajirai, ai na kai ma baba mai gadi. Wallahi za ki tafi gidanku, ki yi haƙuri. Saboda haka ba a wannan karambanin. Amma za ki yi iya ƙoƙari ganin ki gano meye in kin yi bai damu ba. Kuma ba laifi ba ne kamar yadda kika ce kin masa bayani bai damu ba, bayan ma bai damu ba har ya ɗan ƙarfafa maki gwiwa. So a haka in ana sa hikima, musamman a ce wadda aka ga ta ɗan yi fedin bai ma waiwayenta, ba ta ita ake ba. Musamman women in da'awa, an san akan je ƙauye da'awa, wanda za ki ga ƙauyawa su kayan sawan ma wahala yake masu. Ki ga an yi ma riga maki 20, an ɗinka wani baki-baki nan, wani kore-kore nan, wani ja an yago na wani an maka, a dai samu a rufe jiki. To irin wannan in ka ba su sai su ji daɗi. Saboda haka da zaran an ce MPD za su fita da'awa, sai ku tattaro kaya a wanke a goge, ba kamar yadda wasu ke kawo kaya ba ma har da sauran kashi-kashi a jikin wani, wani kuma duk an sa koko ya ƙadanda ne, ko so suke wa zai wanke masu, wai an kawo sadaka hi sabilillahi. In so samu ne a wanke a goge ta yadda shi ma miskinin yana son mai kyau. In an ba mutum ya ji daɗi ya gode, amma bakin goge koko da shi ba a tattaro a zo a ba da. Wannan tonan asiri ne gare ki, alaman tabbatin ke ma ƙazama ce kenan. In ma ba za ki iya wankewa ba, ga masu wanki da guga, ba su na 200, 300 su wanke su goge, sai a jera su, sai a ɗaure a sa a cikin abin ga, sai a je sai a kai. Yayin da za a fita da awa sai a fita da su. Ke kina ganin sun fita ran mai gida bai so, amma wani in ya gani ya samu kayan sallah da murna da farin ciki. Saboda haka idan mai gida Allah ya wadata shi da abin fululu gashi nan, to ba laifi ba ne wanda irin ya ɗan mashi yawa, ya ɗan mashi kaɗan, ya ɗan tsuke, ya ɗan ɗage, ya ɗan fedin, ya ɗan waye, a ce to mai gida a kamata ya ɗan tuna da mabukata bisa wannan ɗaya biyu. Kuma fa ka a ce kullum yayanki ake kaimawa wancan na ƙauye, sai ya fara hararo anya kuwa abin nan ba dama dan naki ba ne. Dan wata tana kyautar tufafin amma duk danginta kaɗai ba wanda ke gani. Saboda haka za ta dame shi ya ba da saboda danginta su sa. To ana son a yi abin da ya fi sabilillah. Ban ce ba a ba dangi ba, amma dai kuma ya zan dan Allah. Tambaya ta gaba.
Tambaya ta gaba ta ce, malam Allah ya saka muku da mafificin alheri. Malam, a karatunmu na jiya an yi bayani akan cewa idan mace ta yi tsarki kafin faɗuwar rana za ta yi sallar azahar da la'asar. Haka kuma magriba da isha'i idan ta yi tsarki kafin fitowar alfijir. To malam, kuskuren da aka riga aka yi a baya na barin azahar da la'asar idan an yi tsarki fa sai an yi ramako?
To, shi karatu duk sadda aka ji shi to an ji ilimi.
Sai a nemi gafara Allah wanda aka yi da jahilci da rashin sani. Kuma yana daga dalilin da yasa ake cewa lallai ku rinka zuwa tafsiri. Za ki ga kin ji wani abun wanda kila shine sanadin shiga ki aljanna baki sani ba. Da can kina zamna da ka, kina ta shirme, kina ta shirbakuwa. Wata matin daga idza matal audu da ta koya a ƙauye ba ta ƙara karatu ba. Kun san idza matal audu? Wai wani karatu ne na mai kwanciyar tsakar ɗaki wanda ake koya ma mata a ƙasan Hausa. Shi mai kwanciyar tsakar ɗaki ba a koya maki ya zaki addini, sai dai a koya maki in har Allah ya sa kin je hannun mala'ikan mutuwa, to ga yadda zaki ki kuce. Akwai bircicin bircaca, shine karatun mahaukaciyar lahira, in ta tarbe ki za ta amsha lada, sai ki karanto mata shi. Mai kwanciyar tsakar ɗaki mai abu biyu, ta ce sama da ƙasa kenan, a ce to yi kwanciyar ki, kin iya karatu. Mai abu huɗu, sai ki ce kafafun dabba. Kai jama'a, wai addini ne wannan? To wata wannan kaɗai ta riƙe. Saboda haka a taƙaice zuwa karatu kullum yana sa ma mutum rai. Don haka wacce ta gano da ba haka take ba, in tsarki ta yi ko da ƙarfe 4 ne na yamma, in dai an sallama la'asar ba ruwanta, ba za ta yi wata azuhur da la'asar ba, sai dai a tarbi magariba. To kina ji da sauran lokaci, saboda haka za ki wanka ki sallaki ta azuhur da la'asar. Amma ya aka yi a baya na kwamacala, Allah gafurur rahim ne, shi ya sanya tun da yanzu kin gano to sai ki kiyaye. Tun da kin gano to sai ki kiyaye. Ba za a ce ba dole tashi sai kin ramo sallolin da baki taɓa yi ba, ai ba za ki lissafo su ba. Kila wai wata ce aka zo ana wa'azi ko tafsiri aka ce ana maganar wankan janaba, ta ce yaro shekara ta 60 fa kuma 'ya'yana 20, yanzu ka ce akwai me kuma wankan janaba? Wai a sannan da shekara 60 take cewa me haka, me ake kira wankan janaba? Kin ga an ƙara rayuwar gaba ɗaya a cikin yamutsi, a cikin kawai abin da ya sauwaka. Mai shekara 60 na tambaya akwai wai me ake ce ma kuma wankan janaba ne a duniyan nan? Wai hadda wani wanka da ake ma haihuwa ca nake shine wankan jegon nan da muka yi da runhu da bedi, ba shi bane wankan haihuwa? Ba wankan jego ake nufi ba hajiya. Akwai wankan tsarki da ake yi wanda babu dauri a cikin shi, kuma ba wannan na zamna a cikin ruwa ba. Wannan program waɗanda Allah ya saka musu da alkhairi ba sa gajiya. Na ga ko jiya ma sun ma kowa ƙunshi ya tafi da shi fara'a har kunne waɗanda suka samu. To sai ya zamanto la'alla ko da sauran wani kunshin sai a ce ina mai marayun nan, ita ma ga wani ɗan ƙunshi. Amma dai ba alkawari suka yi ba, kuma ban ce maki za ki samu ba 100%, amma dai sun ji buƙatar ki, in kika same su kika faɗa, la'alla inda abin yi dama abin da suke fatan kenan, neman kenan. Allah kuma ya ma marayu albarka, ya ba su ikon riƙe mamansu da sauran gidansu gaba ɗaya. A mata ku kiyaye cewa na ji wani na maku habaici a baki cewa matanmu na Hausawa ba su iya sarrafa dukiya ba. In mamaci ya mutu ya basu da dukiya, cikin ƙaramin lokaci ake wagarar da dukiya a koma kuma ana bara. Ba gaskiya ya kamata a ce mace ta zama haka ba. Idan da sadda mai gida yake da rai ana cin kaji, yanzu ya rasu, ka a ce sai mun ci kajin nan. Ana ji? Sai a kalli abin da ya bari, wannan na magada ne, wannan na marayu ne. Yanzu sai tumbin ki haƙura da kaji, kuma ki haƙura da da sai kin sa lesi na 50,000, na 100,000. Yanzu marayu ne, kake ce kai ai wai mutuwan mai gida ba zai canza min shiga ba. A'a, yanzu so ake a jaujala abin da aka mallaka. Kuma abin da yasa kuka ga da mai gida ya faɗi asirin gida na tonuwa, saboda ke da baki san yadda ake juya kwabo ya zama taro ba. Kawai ke abin da kika saba ya kawo a zuba matumbi. To yanzu ba shi nan shi mai kawowar.
Ba wai Allah ya daina baku ba ne, amma tasarrufin ya za a sarrafa dukiyar da za ki je yana ta faɗa, ya za a ce a yi abinci ya yawa a bar shi ya lalace, sai ki ce ai yaran ne da dai sauran uzuri wanda ma ba zai karɓu ba. To yanzu kaf da kaf ma in ma ta samu. Nana Aisha ta ce ma'aiki baya da lafiya, a ɗaki na babu komai sai ɓarzazzar alkama, ita muke hure farkaki ya tashi fur sama mu afa mu sha ruwa. Yanzu wace ce mai marayu da za ta yi wannan? Na'am, babu ba. Za ta ce yadda nake karya kashi ko ba mai gida, tunda dai kuɗin nan na nan ba abin da za a fasa, ai Allah gafurur rahim ne, a sayo mana kaji, a ta fish market, a biya fruit. Wannan abubuwan duk ana rage su, hajiya. Haka kuma inda kina sa a tamfa mai tsada, yanzu mai gida baya da rai, sai a nemi 'yan mai dama-dama a dai jaujala kuɗin har yaran su yi hankalin da za su iya ɗaukan nauyin gidan. Ba ma cewa za a yi ba wai a ci a ƙoshi, kuna ji, shi kan shi cin a rinƙa maneji, a rinƙa me yawwa. Saboda haka ina faɗin wannan ne ga galibi wata za ka ga sadda mai gida ya rasu ya ɗan bar wani abu, amma sai a yi fafafafafafafa a cinye shi cikin sauri, sai kuma a koma hannu alaikum. Ko 'yan sadakan nan da ake kawo mamaci a gida, to ƙoƙari ake a ga an saita ta. In mace na da tattali, wallahi ba ka ganin wani gezau, ba canji da za ka gani a gidanta don rasuwan mai gida. Za ta yi tsaye ta ga ta jaujala rayuwarta gwargwadon yadda ta sawwaka. Ana ji na? Idan da kina rayuwa a naira 50,000 a wata, yanzu mai kawo 50,000 ya rasu, sai ki yo ƙasa ki ce naira 10,000 ma za ta ishe mu. Batun jan miya sai kin ga huskarki a ciki kamar madubi, yanzu an dakata. Batun ƙanƙareriya a tamfa made in jiya, shi ma an dakatar, sai an ga hali yadda ya kasance. Duk irin wannan ɗan matse al'amura da ɗan saita yanayin kashewa yana rage sanyawa a ce ina da marayu ban san yadda zan ba. Allahn da ya ciyar da masu ‘ya'ya, wallahi shi zai ciyar da marayu. Amma dai ke ki iya husnul tasarruf, ki iya yadda za ki ɗan jaujala ɗan abin da ya zo hannunki ko yaya yake, in ma da yadda za a ɗan juya shi ya ƙaru ba a cinye ba, to sai ki yi. Kuma mata ku gane, in Allah ya kashe mai gida ba ya ƙyamace ki ba ne, ba zalunta ki yayi ba. Saboda haka kada ki rinka jin kanki kamar wulaƙantacciya, mara ƙima, mara albarka ko mara mutunci. Ki dinga wani makarere cewa to ai mu kun san haka Allah ya so, ga mu nan mai gidan Allah ya ɗauke, to ya za ka yi? Kamar dai kina jin dai ke kam Allah nan ba fa ki sallama ba, don me zai ɗauke mai gida? Kuna jina da kyau? Saboda haka Allah ya gafarta ma mai gida, Allah ya ma marayu albarka, amma babu dalilin da za ki wulaƙanta saboda kin zan kina da marayu. Ki yi tsaye da ƙafafunki. Akwai jajirtaccen uwaye waɗanda babu bambanci a gidansu yayin da mai gida ya rasu, za su jajirce su fuskanci rayuwa da dukkan jarunta, sai ki ga ta tsallake jarabawar da Allah ya yi mata. An gane? Amma wata ta zo maki wai ta zo ta'aziyya, oh Allah mai hikima, yanzu kuma shikenan Allah ya ɗauke mai yo cefane a gidan, ke shi shiga uku. To Allah ya ɗauke mai cefane, sai cefane ya dakata. Ce kaga yaran nan yanzu ba wanda zai kawo kukar da za a kaɗa, wai ba wanda zai kawo kukan miya. Wannan kuma wai ta zo jaje ne, sai ki ga da in ba ta yi ma kukan ba yanzu ta sa ki kuka, sai a fara matse-matse. Duk wacce za ta je ta'aziyya don ta sa kuka, wannan ba ta'aziyya ba ce. Kun san meye ta'aziyya? Ƙarfafa ma wanda aka ma rashi gwiwa, ka ƙarfafa masa gwiwa Ya jajirce, ya tashi, ya tunkari rayuwa, ba ya lankwashe ba. Wannan shine ta'aziyya. Ka sa shi ya ji yana da karsashi, yana da nishaɗi, ya gane Allah in ya kaddara abu ba yana nufin ka lankwashe ba, ba yana nufin ka ruguje ba. A ce, "Oh Allah mai iko, kai duniya ba ta da tabbas, yanzu mai gida ya mutu kai eh." To mai gida ya mutu, mai za a yi? Saboda haka wadda za ta je ta karya gwiwar wadda aka ma rasuwa, don Allah kar ta je. Shi yasa ma Imamun Nawawi ya ce a cikin littafin Al'azkar, ya ce bayan kwana 3 an gama ta'aziyya, domin yanzu in kin je za ki tuna mata bakin ciki ne. Kwana na ɗaya za ki je dan ban haƙuri, kwana na biyu za ki je dan ban haƙuri, amma in baki je ba bayan kwana 3, to a haƙura a yi masa addu'a Allah ya yafe masa. Ban ce ba kyau ba, amma aka ce ba sunan shi ta'aziyya ba, sunan shi tuna bakin ciki. Ta ɗan fara manta, ta ɗan fara daurewa, yanzu kuma kin zo kin ce, "Oh kaga Allah, Allah ya kaddara abin da ya ga dama. Oh Allah buwaye kenan, Allah ba a masa, yanzu ya ɗauke mai gida. Kai in na tuna yadda kuke a da, bawan Allah nan tsaye yake, ya kawo, ya koma, ya ƙaro. To ya ake? Ai ba ka da yadda ka iya ba, inda za ka kai ƙara Allah in yayi abu." Kin ga duk wannan ba ta'aziyya ba ce. Amma nuna mata lillahi ma akhadha wa lahu ma abqa wa kulli shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbir wal tahtasib. Haka ki ƙarfafa mata gwiwa ta jajirce, ta fuskanci al'amuran rayuwa. Ko zama a yi tagumi ki hana mata, ko zama a yi ta tunani ki hana mata, ki nuna mata za ta iya. Saboda haka wannan mai batun cewa tana da marayu, na bayyana mata menene, kuma na ƙarfafa gwiwar saura, kuma yau gare ki ne, gobe ga 'yar uwa. Allah ya yafe ma matattunmu, ya kuma ba ku ƙarfin gwiwa daura rashi. Amma ku gane cewa galibi galibi maza ke rigan mutuwa. Haka ne? Kafin ki ga uwar gida ta riga mai gidanta mutuwa da wuya, amma dai maza ke rasuwa su ban matansu. To duk in haka ta faru, sai ki daure da ƙaddara da Allah ya ƙaddara. Ba ina maki fatan mai gida ya tafi ya baki ba, amma yana faruwa. Haka in ya faru, to sai ki shirya tarbar yadda Allah ya ƙaddara. Allah ya sa duk mazajen ku su fi ku tsawon rayuwa. Ki ce amin. Mu je.
Ce malam, addu'ar ruku'u da sujjada suna bani, suna rikitar da ni. Don haka wani lokacin a ruku'u zan yi addu'ar sujjada, wani lokacin a sujjada zan yi addu'ar ruku'u. Don haka malam, dole ta wani shi na farko ta farko.
Eh, gaskiya ne, kamar yadda yake idan haka na rikita ki, tsaya ki tantance, ba wai za ki tafi a rikicin ba. Yanzu inda ake zuba gishiri ana zuba suga. Ki yi miya ki zai zai, sai ki ɗebi shuga ki dankara. Yaya? Sai a baki da kayanki. Kuma na san abin da mace ba ta so kenan, ta yi kirki a ce ci kayanki da kanki sai an jima. Wata ma hakuka take yi, ka yi sanwa ba a ci ba. Don haka ne kake sa gishiri wurin suga, kake sa suga wurin gishiri. A ruku'u subhana rabbiyal azim ake cewa. Kin ga azim, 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 kina ji azim shine ruku'u. Yadda Allah ya faɗa ƙarshen suratul waqi'a, fasabbih bismi rabbikal azim. Wannan shine na ruku'u na farkon. Amma suratul a'la, sabbih isma rabbikal a'la, shine na sujjada. Saboda haka subhana rabbiyal a'la shine na sujjada. Na ruku'u fa subhana rabbiyal azim. To babu bambanci in kin kiyaye, in kin haddace wancan surorin za su rinka tuna maki. Na baki sata amsa. Na'am.
Zaka ce malam, dole ne idan kana sallar farilla sai ka karanta, ka fara watan da suran sama sannan na ƙasa? A watan kamar da ka ce kamar mutum ba da Ali Imran kuma raka'a ta farko da biyu karanta Ilafi, ko kuma mutum zai karanta kowanne?
A asali Allah cewa a suratul Muzammil, faqra'u ma tayassara min alquran, ku karanta abin da ya sawwaka na Qur'ani. Wannan shine asalin magana. Amma malamai a malikiyance ma, in kika dibi littafin Izziya, Ishmawi Izziya, Ya ce abin da ya kamata ki tafo da ƙur'ani daga dama zuwa hagu. In kika lissafa lissafin daga dama zuwa hagu, za ki ga alamtara kaifa ita ce farko, sai li'ilafi. To kamar haka ake so idan raka'a farko bayan fatiha kin karanta alamtara kaifa, to raka'a ta biyu sai ki karanta li'ilafi. Ba alamtara kaifa raka'a farko ba kuma ki koma wailul kulli raka'a ta biyu, kin yi sama kenan, kin ɗauka hagu zuwa dama. Daga dama ake so zuwa hagu. Wannan kuma mustahabbi ne, ba dole ba kamar yadda kika ce. In ka fara karanta, kuna ji, sura ta hagu kuma a raka'a ta biyu ka karanta ta dama, babu komai, sallaka ta yi 100%. In ma da wani abu da ka rasa, bai wuce ladan mustahabbin damaitawa ba. An gane? Shi yasa na ce mana Ƙur'ani cewa ya faqra'u ma tayassara min alqur'an, ku karanta abin da ya sawwaka ne na Ƙur'ani. Babu batun dole in ka yi dama sai ka zo hagu. Ka iya karanta kul a'udhu bi rabbin nas raka'a farko, ka kwaso bakara a raka'a ta biyu, ba laifi yin haka. Allahu alam. Wannan dogon project.
Ce assalamu alaikum malam. A rubutun da wasu zan wasu sai addu'a, amma zan yi haƙuri na. Ce wani ina neman addu'a, watan ina da yarinya mai lalura, a ita tana son aure, don haka ina neman a taimaka mata, a taimaka mana. Ina son kai ta asibiti, kuma ina so a taimaka min da abin za a kai ta asibiti, wankin kai ko wankin kai ta ce ko addu'a, ko a addu'a, saboda tana son aure kuma ba ta da lafiya. Ni dai ina neman taimakon ku yan uwa musulmai. Don haka malam, don Allah ina neman addu'ar ka malam, saboda za a Sokoto ina yi mata ne to malam kusa na yi mata bincike, to addu'a take nema. Don haka to mun ya riƙe shi nan ban gane nan wannan sentence ɗin.
Tunda dai an gane tana neman addu'a ne, ina ganin fili yake. Allah ya ba yarinya lafiya kuma ya ba ta miji na gari. Ba laifi ba ne ya zamanto an tafi nema mata magani domin ta samu lafiya. Kuma wani lokaci idan da za a samu wanda yake makamancinta ya aure ta, la'alla wannan zai zama dalilin samun lafiyarta. Don haka da shawara da addu'a duka muna yi. Allah ya ba ta lafiya, Allah ya ba ta lafiya, Allah kuma ya baki yadda zaki a kai ta zuwa asibiti domin samun lafiya. Sannan in Allah ya sanya cikin 'ya'yanki akwai wata wadda ta zamanto mara lafiya, ku gane Allah shi ya san hikimar sawo haka a cikin iyali. Sai ka ɗauki ƙaddara ka kula da wannan mara lafiya, kila shi ne gidan aljanna a gare ka. Kada ka ɗauka sa wannan rashin lafiya kamar Allah bai san ya yi haka ba, ko ka ɗau wannan mara lafiya ba tare da ka riƙe shi da mutunci ba. Duk yana da kyau ku gane Allah ya ce ya habu liman ya sha'u, shi ke ba wanda ya ga dama abin da ya so. Ya habu liman ya sha'u inatha wa ya habu liman ya sha'u dhukur. Allah na ba wasu maza, ya ba wasu 'yan mata. Wa ya ja'alu man yasha'u aqima, wani ma ko mara lafiyar bai haifa ba, wadda bata taɓa haihuwa ba za ta yi gurin ita ina ma ko mara lafiya a bata. Saboda haka sai mu ɗauki ƙaddara, mu tarbe ta, mu fuskance ta gwargwado, da fatan Allah ya bata lafiya. Wanda kuma ke da abin da zai taimaka, an san ki za a iya baki taimakon da ya sawwaka. Allah ya ba da lafiya. Akwai ta baki mun gama na rubuce. Wa alaikum salam. Tambaya akan meye Qur'ani?
Na'am.
Ba ta da tsarki.
Namiji sake ta.
Namiji ya sake ta.
A lokacin ba ta da tsarki. Farko dai shi ne mai saki a hannunsa kuma ya yi. An fahimce ni da kyau? Shi ne mai saki a hannunsa kuma ya yi saki. In kuma aka tambaye shi me yake nufi, zai ce saki yake nufi. Saboda haka wani malami ba zai ce bai yi saki ba, amma a musulunci an ce ya yi bida'a, an ce ya yi laifi ma Allah. Amma wannan a rinjayen fassarar malamai bai hana a ce sakin ya afku ba. Sakin ya afku, illa iyaka yanzu ya yi ma Allah laifi tare da yin sakin. Yana da zaɓi. Abdullahi ɗan Umar da haka ya faru da shi, Annabi ya ce ma Umar ya gaya masa ya mai da matarsa in ya ga dama daga baya in ta samu tsarki, in zai ƙara sakin ta ya ƙara, amma dai ba a sakin mace tana al'ada. Wannan shine ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqatumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna. Kalmar li'iddatihinna, a sadda ta samu tsarki ba a kusance ta ba, to a sannan ne in dole sai an rabun, to sannan ne ya fi daidai. Amma mai ciki za a iya rabuwa da ita ko da yaushe, saboda ita ba a sa ran ta yi wata idda. Kin gane? Don haka matsalan cewa an yi saki cikin al'ada, jumhurin malamai sun ce sakin ya yiwu, amma shi ya saba ma Allah, ya nemi gafara ta hanyar maida ta in ta samu tsarki, sai ya ƙara wani in yana so.